أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tashe mu lafiya kuma ya sanya mu cikin waɗanda suke musulmi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙare mu da lafiya, ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya kuma yafe kurakuranmu. Wannan kamar yadda za a gani a rubuce, ɗan tsokaci ne kaɗan dangane da abin da yake faruwa ko muke ji na muke gani a ƙasar Iran na zanga-zanga da kuma yunƙuri na Amerika ganin ta kai wannan ƙasa ta Musulunci hari. Babu ko shakka, ‘yan uwa masu daraja, kwana 2 da suka gabata na yi wani ɗan ƙaramin rubutu ɗan takaitacce a shafina na Facebook, inda na fahimci da dama daga cikin al'ummarmu, musamman masu gaggawa, sun munana wa wannan rubutu zato. Wasu na ganin a wannan rubutu ina goyon bayan Amerika ne akan Iran. Wannan kaga ma'azallah, ma'azallah, ma'azallah. Wallahi al'azim, babu yadda za a yi in goyi bayan Amerika akan Iran. Duk da kasancewar Iran jagoranci ne na Shi'a, ni ko da Shi'a na yi hannun riga, ba da tare da su, yanayin tsare-tsarensu da kuma yadda suke gudanar da al'amuransu. Amma yau da za a fara yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika, kuma a bani dama a buɗe mun ƙofar shiga in taimaka da raina da lafiyata da dukiyana, to babu shakka zan taimaki ƙasar Iran a matsayin wajibi, a matsayin jihadi kuma na Musulunci. Duk da na saɓa masu kamar yadda na faɗa sosai, amma babu yadda za a yi in goyi bayan ƙasar kafirai masu yaƙar Musulunci a fili, in goyi bayansu akan waɗanda ke jingina kansu da Musulunci, waɗanda a zahiri al'amuransu wato yana gwada cewa Musuluncin suke yi kuma shi suke goya baya. To wannan zargi ko wannan tunani da wasu suka yi kuskure ne, ba haka nake nufi ba. Ina roƙon Allah ya yafe masu, domin idan mutum bai fahimci abin da ya dace ya fahimta ba, ana ainihin bashi uzuri kamar yadda ‘yan uwa muka riga muka sani. To menene abin da nake so in faɗa dangane da wannan dambarwa tsakanin ƙasar Iran da kuma Amerika? Bari in fara da al'amarin zanga-zanga. Duk wanda ya san ni a karantarwa ta, mutum ne ni mai tsananin ƙiyayya da zanga-zanga. Wannan ko ya taso ne sakamakon faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shugabanni, wanda sahabbai suka ce Annabi ya bada labari cewa ƙarshen duniya za a samu shugabanni azzalumai, kansu suka sani, daga su sai 'ya'yansu. Suna yin abubuwan da suka ga dama. Dai hadisin duk mun san shi. Suka ce, "Ya Rasulullah, afala nunabidhuhum? Ba ma yaƙe su ba, mu zara takubba a yi faɗa?" Annabi ya ce, "La tafa'alu, kada ku yi haka." Annabi ya hana, ya ce duk yadda zalunci ya kai zalunci, isbiru, Annabi ya ce ku yi haƙuri hatta talqauni alal haud, har sai kun haɗu da ni a wajen shan ruwa Alkauthara. To mu ko idan manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wane ya haƙuri, to wannan umarni ne a wurinmu. Annabi yana cewa mu yi haƙuri, to mun haƙura, don mu mabiyan manzon Allah ne, kuma duk abin da Annabi ya faɗa, sami'na wa ata'na, za mu yi da'a ga wannan magana ainihin ta manzon Allah. To da haka batun mu je mu kama zanga-zanga, mu a wurinmu ba Musulunci bane, ba daidai bane. Malamai sun tsawatar. To batun zanga-zanga an sani ni bana goyon bayan zanga-zanga ta kowace irin fiska za a yi ta. Sakamako kuwa Tana inzilaki, tana kubcewa daga zanga-zanga ta koma wani abu daban na hayaniya da kashe-kashe, ƙone-ƙone, rushe-rushe, duk kun sani, mun gani a ƙasashe da dama. A lokacin da aka samu Rabi'ul Arabi, Rabi'ul Arabi juyin juya hali ne aka samu ƙasashen Larabawa sakamakon zuga daga Amerika, zuga daga ƙasashen Tarayyar Turai. Suka zuga matasan Larabawa suka shiga yi wa shugabanninsu bore da sunan canji ko juyin juya hali. Idan zan iya tunawa, ya faro ne daga ƙasar Tunusiya. Shugaban ƙasar Tunusiya na wancan lokaci, sai Allah ya sanya masa hikima da hangen nesa. Sai ga cewa da ƙasarsa ta ƙone, da ƙasarsa ta ƙone, gara shi ya haƙura da mulkin. Zan iya tuna shugaban ƙasa na wannan lokaci, Zainul Abidin Ibn Ali. Zainul Abidin Ibn Ali, shugaban ƙasar Tunusiya na wancan lokaci, wanda ya shekara sama da 20 yana mulki, kawai sai aka wayi gari da safe an tashi aka ga baya nan, kawai ya fice ya bar ƙasar tasa. Mutanen ƙasa suka zo suka yi tsare-tsare, suka zaɓi wanda suke so, ƙasar Tunusiya ta zauna lafiya. To samun shugaban ƙasa mai hangen nesa irin wancan Zainul Abidin Ibn Ali, wanda ya gano makircin Turawa na turo masa zanga-zanga, kawai sai ya fice bar ƙasar. To samun shugaba irinsa abu ne mai kama da wahala. Ba kowane shugaba ba ne talakawa za su tashi suna yi masa zanga-zanga ya gane cewa boren ba nasu ba ne, akwai masu mara masu, akwai masu zugo su. Wannan yasa ya janye bar ƙasar, kuma Allah cikin ikonsa ƙasar Tunusiya ta zauna lafiya, ba a ci gaba da hayaniya ba kamar yadda Turawa ba haka suka so ba. Abinda Turawa suka so shine ƙasar ta ƙone gaba ɗaya, ta lalace, ta koma baya. Wannan ita ce asalin manufar Turawa. To amma sai Allah Ta'ala sai kunyata su. To bayan nan sauran ƙasashe suka ci gaba da ɗaukar wannan ɗabi'a ta yin bore. Aka zo ƙasar Masar, aka abin nan wato wabce sarki, abin nan, shugaban ƙasar Masar na wancan lokaci, Hosni Mubarak, shi ma ya tafi, wanda hakan ya kai ga zubar da jini mai yawa. Daga baya dai aka zo aka yi zaɓe, idan za mu iya tunawa, aka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Mursi, wanda shi Muhammadu Mursi ɗayan daga cikin 'yan Ikhwan. Daga baya Amerika da masu goya musu baya suka yi kutun-kutun suka tumɓike shi wannan Muhammadu Mursi daga mulki. Daga ƙarshe ma suka kashe shi domin wata alama da suke gani tattare da shi na kishin musulunci. Domin shi Muhammadu Mursi shi kaɗai ne shugaban ƙasan da ya zo a Majalisar Ɗinkin Duniya ya kare mutuncin manzon Allah. Muhammadu Mursi, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, shi kaɗai ne ya fito a Majalisar Ɗinkin Duniya inda ba a ƙaunar Allah, ba a ƙaunar manzon Allah, majalisar da aka kafa aslan don faɗa da musulunci. Muhammadu Mursi ya zo wannan majalisa ya kuma yi abin da ya yi na ganin cewa ya fito da darajar manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da nuna ɓacin ransa ga duk wanda yake taɓa darajar Annabi. To dai a taƙaice duk mun san wannan. Wannan ne ya janyo dalilin da har suka mishi kutun kutun, aka mai juyin mulki, aka kawo ƙarshen mulkinsa, aka ma dai hallaka shi. Bayan wannan ya wuce, ƙasashe da dama an samu wannan matsala. Wasu ƙasashen waje saboda siyasar su sukan tsoma baki a cikin wasu ƙasashe. An yi wannan zanga-zanga a Bahrain, an yi wannan zanga-zanga a Yaman da sauran ƙasashen Larabawa. Shi yasa ake cewa Rabi'ul Arabi, wata guguwa da ta taso na yanayin Larabawa wanda ya gabata. Me nake so in magana? Ina so in zo kan Siriya. Ƙasar Siriya ƙasa ce da take da kaso sama da 90 na musulmi. Ɗan sauran kason ne kaɗan waɗanda ba musulmi ba, su ne kamar Kiristoci, Larabawa 'yan kaɗan. Ka iya cewa dai Siriya ƙasa ce da take da gagarumin rinjayen musulmi kuma Larabawa ne. Su ma suka taso suka ce Alul Asad, wato iyalan gidan Assad da suke shugabancin ƙasan, wanda baban ya yi kusa shekara sama da 30 yana mulki, ɗan ya zo ya karɓa. A taƙaice dai Alul Asad Sun yi sama da shekara 40 suna mulkin ƙasar Syria, wanda ke mulki lokacin shine Bashar al-Assad. Suna cewa ya fi karkata zuwa ga aƙidar Shi'a Alawiyya kamar yadda ake faɗa. Kuma biri yayi kama da mutum. Dan babu inda aka yi wannan zanga-zanga inda Iran ta kashe kuɗinta kamar ƙasar Syria. Iran ta rasa janar-janar, ta rasa brigadier-brigadier, ta rasa kanal-kanal, ta rasa manya-manyan sojojinta a Syria, wanda adadi ne mai yawan gaske. Adadi ne mai yawan gaske. Me ya kai su Syria? Sun je yaƙi. Iran fa ƙasar musulmi ne, take cewa jamhuriya ce ta musulunci, kamar yadda suke faɗa cewa su Iran ƙasa ce ta musulunci. To shi musulmi kuwa, ƙa'ida a musulunce, idan ana wata ɓarna, in ka je gyara wannan ɓarnan zai kai ga ɓarna da ta fita, sai aka ce ka bar wannan ƙaramar ɓarnar. Rigima ce tsakanin mutanen Siriya da su da shugaban ƙasansu. Me ya tsoma bakin Iran? Kai, me ya tsoma Iran gaba ɗaya da sojojinta? Iran tana taimaka ma gwamnatin Siriya na wancan lokaci da kuɗi, da lokaci, da hikimomi, da sojoji, da duk abin da za ta iya. Wannan yasa duk a cikin inda aka yi wannan zanga-zanga ta neman 'yanci, babu inda aka sha wahala, aka ji jiki, aka wahala ƙwarai kamar ainihin ƙasar Siriya. Ƙasar Siriya an wahala, an kashe mutane. Hasali ma wasu yara cikin wannan zanga-zanga suka samu kansu, ya zama dalilin fitar su makaranta, wasu ma suka tafi gudun hijira. Kawai 'yan Siriya da suka tsallaka gudun hijira, sai da aka samu sama da mutum miliyan 20, sama da mutum miliyan 20, sakamakon bala'in Iran. Iran ta mugu mugun ta su a gaba ta hanyar bawa Bashar al-Assad ƙarfi da bashi sojoji a ta kashe 'yan zanga-zanga. To wannan ita ce gabar da ne magana, ba goyon bayan Amerika akan Iran ba. Har gobe mun fi goyon bayan Iran akan Amerika, domin ko da arne da arne za su yi faɗa, to sai mun zaɓi arne wanda ya fi sauƙi akan arne wanda ya fi tsanani wajen ba da goyon baya. Bare kuma ƙasar da ƙasa ce ta musulmi, wannan shine abin da suka faɗa. To muku ba mu zuwa mu kore musu musuluncin nan. A'a, tunda sun ce su jamhuriya ce ta musulunci, to mun yadda jamhuriya ce ta musulunci. Tambaya a wannan daidai wannan gaba: me ya kai Iran sanya baki a ƙasar Siriya har da kai sojoji a kashe, ta kai a kashe, ta kai sojoji, ta kai makamai, ta ba da jiragen yaƙi an kashe 'yan zanga-zanga, ta ba da sojoji? Babu abin da Iran ba ta yi ba wajen ganin gwamnatin Basharul Asad kada ta faɗi. Me yasa Iran ta bari gwamnatin Misra ta faɗi? Me yasa Iran ta bari gwamnatin wato Tunusiya ta faɗi, ta Zainul Abidin dan Ali? Me yasa suna kallo aka kada Hosni Mubarak ya faɗi? Me yasa suna kallo wancan Ali wane ne shugaban ƙasan Yaman ya tafi? Domin waɗannan suna ganin ba sa tafiya akan aƙidar su ta ainihin Shi'a. Wannan ita ce gaskiya, ko da ko ba mu son mu ji. To dole ka karɓi gaskiya, domin ita gaskiya sunanta gaskiya. To alhamdulillahi, yanzu dai Iran ta ba da goyon baya wajen ganin Basharul Assad bai faɗi ba. Ta yi iya ƙoƙarinta, ta yi uwa, ta yi makarɓiya, duk gaba ɗaya. Ƙarshe dai yau Allah ya kawo ƙarshen mulkin Basharul Assad. Mutanen Siriya sun karɓi ƙasarsu a hannunsu, har ma suna da sabon jagoranci da sabbin tsare-tsare wanda kowa zai shiga ciki a dama da shi a matsayinsa na ɗan ƙasa. Wanda ba su fahimta ba su gane, wannan shine ne abin da nake magana cewa ƙasar Iran, ina maimaita wannan, ƙasar Iran ta ba da gudunmuwa wajen wargajewar ƙasashen Larabawa ta hanyar goyon bayan da yawa daga cikin zanga-zangan da aka yi a ƙasa, da ba su gudunmuwa wajen ganin tsoma musu fitina. To idan ɗabi'arka tsoma mutane ne a fitina, idan kai kullum tunaninka ya za a yi ƙasa kaza ta faɗa cikin rigima, kana nan kai ma Allah zai tsomo maka naka rigima. Wannan ya faru da ƙasashen Turawa ma da yawa mun gani. Ƙasashen da suke taimakawa Afirka ai ta zanga-zanga, ana hayaniya, ana kashe mutane, su ma wata rana sai kaga ƙasar ta yi inzilaki, ta afka cikin irin waɗannan rigingimun kamar yadda muke gani. To wannan ita ce magana da nake yi. Matuƙar Iran za ta yi ta taimakawa yankin Larabawa yana shiga fitintunu iri-iri, to ita ma tana nan fitina za ta zo mata.
Bahaushe da ya ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa ma naka ruwa. A'a, idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, je ka taya shi a kashe, domin nashi wutan na iya tartsatsi zuwa ga ainihin naka. Da wannan muke so ‘yan uwa su fahimci abin da ainihin ake nufi. Akwai musulunci, akwai siyasar musulunci, akwai kuma siyasar demokaradiyya, akwai siyasar duniya. Mafi yawa ba sa bambancewa tsakanin siyasar musulunci ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma siyasar duniya ta Turawa, waɗanda Turawa suka kawo ta don buƙatunsu ba don ƙaunar mutane ba. Duk inda ka ga an yi fitina, kamar yadda suka faɗa cikin Khatarul Yahud, suka ce nahnul yahudu lasna illa sadatul alam, suka ce mu ne Yahudawa, ba kowa ba ne mu face shugabannin duniya, wa muharrikil fitani fihi, mu ne Turawa, mu ne Yahudawa, mu ke yaɗa fitina a cikin duniya, wa mufsidihi, mu muke lalata duniya, wa jalladihi, idan ana buƙatar a yanka duniya, Yahuda suka ce mu muke take ta mu yanka. Idan mutum ya fito duniya ya faɗa maka cewa shi fitinanne ne, baka da buƙatar ka sake tambaya, don al'itirafu aula bi shuhud. Mutum ya faɗa cewa yayi, shi ya fi dacewa ma a tsaya neman shaida. To waɗannan Turawa da kuke ganin su, waɗannan Turawa da kuke ganin su sun wuce duk yadda kuke zato. Don haka ma suka ce nahnu bazalnar khilafa baina kulla wahidin wa gairihi fi jami'i aghrad al-umamiyyin shakhsiyati wal qawmiyya. Suka ce mu ne muka yaɗa fitina. Nahnu bazalnar khilafa, mu muka yaɗa saɓani tsakanin wannan ƙasa da wannan, tsakanin wannan mutum da wannan. Mu muke, mu Turawa, abin da suka faɗa, mu Yahudawa, mu Turawa, mu muke zama mu kitsa, mu ƙirƙiri fitina, sai mu yaɗa ta a cikin ƙasashen duniya. Baina kulla wahidin wa gairihi, tsakanin wannan da wannan, tsakanin wancan da wancan, fi jami'i aghradil umamiyyin shakhsiyyati wal qawmiyya, a cikin garuruwan da ba na Yahudawa ba. To tsakanin mutanen da ba Yahudawa ba, ba addinin Turawa ba, mu muke ƙirƙira musu fitina. Bi nashri ta'assubati diniyati wal qabaliyya, suka ce mu ke yaɗa ƙabilanci na addini, bambancin addini. Yahudawa suka ce mu ke yaɗa shi, al-addiniyatu wal qabaliyya. In kaga bambancin addini ana ta rigima tsakanin wane da wane, tsakanin waɗancan da waɗancan, Yahudawa suka ce aikin mu ne, mu muke yi. Sannan wal qabaliyya, in kaga ƙabilu guda biyu suna ta rigima, a ce maka ana faɗa da Kurdawa da Turkawa a ƙasar Turkiya, suka ce mu ke ziga wani ɓangare, muna bashi kuɗi, muna bashi, duk muke yi. Idan kaga ana rigima a Yaman tsakanin Huthi da wane ne, suka ce duk mu ke yi fa, mu ke haɗawa, mu ke kashe kuɗi. In ka zo Najeriya kaga wannan ƙabila da wannan ƙabila ana rigima, suka ce mu ke yi fa, mu ke ba da kuɗi. To duk inda kaga rigimar ƙabilanci, har yanzu da kaga ana nema a hasala wutar rigima tsakanin Hausawa da Fulani, waɗancan mutanen waje fa ba su rasa hannu cikin rigimar nan. Sai dai suna yi ne an tariq ghairil mubashir, suna yi ne ba kai tsaye ba, ba suna zuwa ba ne kai tsaye su haɗa muku rigima, a'a, suna neman wakili ne wanda za su bashi kuɗi iya wanda yake buƙata, su bashi duk abin da yake so na da'am, na taimako, shi ko ya zo ya kafa kujera ya zauna ya ce Hausawa zalla, a'a Fulani zalla, a'a ƙabila kaza zalla, ko ya ce a addini kaza za a yi dole. Duk suka ce mu muke kashe kuɗinmu. Mecece natija? Daga ƙarshe mu jefa rigima, ƙasar ta ƙone. Shi yasa a wani wuri suka ce wanda ya yadda ya zauna ƙarƙashin mulkinmu na Yahudawa to zai zauna lafiya. Amma wanda bai yadda ya zauna a ƙarƙashin mulkinmu na Yahudawa ba, wannan mutum shi ko ba shi babu zaman lafiya. Don haka ba suka ce yakfi an yu'ti sha'bu al-hukmu dhatiyyu fataratan wajiza. Ya isa kawai a ba mutanen ƙasashe dama su mulki kansu na ɗan wani lokaci gajere. Wato fataratan wajiza, Kamar ka ce musu, to in mutane muka ba su mulkin kai, me zai faru? Sai suka ce hatta yasira sha'abu ru'a'an bila tamyiz, wannan al'umma za ta zama kamar dabbobi, ba ta da tantancewa, ba a gane wannan sarki ne, yana da rawani a kansa, a girmama shi, a'a, wannan shugaba ne, a girmama shi, a'a, wannan mai shekaru ne, a'a. Idan muka cinna wa ƙasa fitina, zaka ga yaro ya fito ɗan shekara 20 zuwa 25 yana zagin tsaran ubansa ɗan shekara 65. Suka ce wannan bai faru haka ba, mu muka yi, muna tunkuɗa su ne, muna ce musu ‘yanci, freedom, freedom, wanda suka ce political freedom is an idea but not a fact. Wannan ‘yancin da muke faɗa, mu mun san ƙarya muke yi. Turawan fa, Yahudawan suka ce wannan ‘yancin ƙarya muke yi. To amma tun da mun ziga ‘yancin mata, ‘yancin yara, ‘yancin kaza, ‘yancin kaza, ‘yancin faɗar albarkacin baki. Kai kana da ‘yancin faɗar albarkacin bakinka, wanda Annabi ya ce kuffa alaika haza, ka riƙe harshenka. Sannan Allah ya gaya ma ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya ce maka ba wata kalma da zaka furta face mala'iku suna nan masu rubutu. Wa inna alaikum lahafizin, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kai da Allah ya sanya maka quyudu, kuɗinka ba yadda ka ga dama zaka kashe ba, sai yadda shari'a take so ka kashe. Rayuwarka gaba ɗaya sai yadda Allah ya tsara. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Amma wani ya tsallako ya raba ka da waɗannan ayoyi da waɗannan ɗumbin hadisai, ya raba ka da su, ya nuna maka wai kai kana da yanci. Wai ma'anar yanci a nan, mace ta fito ta zagi maza, ta nuna ita kallabi ce tsakanin rauna, wai shine yancin nasu. A'a, yaro ya fito ya zagi dattijo, ko magana dattijo yayi ba mu gane maganar ba, maimakon mu ce baba, me kake nufi da wannan maganar taka? A'a, kawai an jima sai dai kaga muna kafe hotonsa ko bidiyonsa muna mashi zagi, musamman zamani da ya zo na fitinar social media. Don haka sai mu zazzage shi. To sai ya zama yanzu duk wani basarake ko dai ya ja bakinsa ya shiru ko mu ci mutuncinsa. Duk wani mai shekaru ko dai ya ja bakinsa ya shiru, ko da yana ganin za mu faɗa rami, based on abin da Allah ya bashi na shekaru da experience da sanin abin da ya kamata a yi, ko dai ya ja bakinsa ya shiru ko kuwa mu ci mutuncinsa, mu ci fiskarsa, mu yi abin da muka ga dama da shi. To kaga wannan ba rayuwa bace face rayuwar dabbobi waɗanda ba su da tsari, waɗanda ba su da kan gado, waɗanda babu abin da yake tafiyar da su sai son ransu, ko ka ce son soye-soyen zukatansu. To babu ko shakka a ‘yan uwa, wannan hanyar ‘yanci ko ‘yancin kai ko freedom kamar da suke faɗa a turance, babu abin da Turawa suka yi amfani da shi, Yahudawa suka wargaza zaman lafiyan mu kamar maganan ‘yanci. Ko yanzu da ake zanga-zanga a Iran, ai magana ake ta ‘yanci. An danna mata, an hana su sa hijabi, an hana su buɗe jiki, kullum dole sai cikin hijabi, a'a, abinci yayi tsada, wane ne da sauransu. Wai babu wata hanya ta hiwar, ta a fito a tattauna da gwamnati, a saurare ta, a ji uzurorinta, a ga hanyar da za a biyo don warware wannan matsala, sai zanga-zanga. Duk mutanen da suka ce ba su da hanyar warware matsala kaɗai sai zanga-zanga, al'amarinsu yana gab da rushewa. Shi yasa a can tarkonsu da suka kafa suka ce yakfi an yu'ti sha'abul hukmu dhatiyyu fataratan wajiza, a ba al'umma dama su mulki kansu ɗan na gajeren lokaci, likai yasira hadha sha'abu ru'a'an bila tamyiz, al'ummar ta zama cikin hayaniya kamar dabbobi. Wa munzu tilka lahza, daga lokacin da aka samu wasu wawaye suka fito, ‘yancin kai, ‘yancin kai, a ba mu ‘yancin magana, a ba mu kaza, ‘yancin mata, ‘yancin matasa, ‘yancin kaza, yasiru hadha sha'abu ru'a'an bila tamyiz. Wa munzu tilka lahza tabda'ul munaza'atu, sai a fara jayayya, ba a yadda ba, a'a, mu ma ba mu yadda ba, magoya baya su fito, wannan ma su fito. Tabda'ul munaza'atu, za a fara jayayya, wannan ya shiga gidan rediyo ya zagi waɗancan, Wancan ma ya shiga gidan rediyo ya zagi waɗannan, wannan ya je media ya zagi waɗancan, wancan ma ya je media ya zagi. Tabda'ul munaza'atu, suka ce a nan ne jayayya za ta fara. Wal ikhtilafatu, a lokacin da jayayya ta yi nisa, to saɓani zai shigo. In dai za ka faɗa in faɗa, in dai zan faɗa ka faɗa, to saɓani zai shigo. Suka ce to haka muke so, mu muna gefe. Turawa, Yahudawa, maƙiyanmu kenan na asali, suka ce muna gefe, mun riga mun cinna fitinan, sai mu koma gefe mu gaya me zai faru. Mun riga mun kunna wuta a ƙasan yayi, mun tura wa marasa hankali da hangen nesa fitina da sunan ba su ‘yanci. Wannan maganar ‘yancin ƙarya ce. Babu wanda ya baka ‘yanci kamar mahaliccinka, domin Allah ta'ala ya ce: "Ala ya'lamu man khalaqa?" Shin wanda ya yi halitta bai san dokar da ta dace da halittar ba? Wa huwa latiful khabir, alhali Allah shine mai tausayi mai bamu labari. So don haka duk wanda yake ganin akwai wanda zai bashi ‘yanci ba Allah ba, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana yaudarar kansa ne. Da haka duk ƙasar da kaga ana zanga-zanga, ana tashin hankali, ana hayaniya, duka bai wuce neman ‘yanci ba. Shi ko ‘yancin da baka samun shi. Shi yasa suka ce tabda'ul munaza'atu, abin da zai faru shine faɗa in faɗa, jayayya jayayya, wal ikhtilafatu, sai saɓani ya shigo, allati sar'ana ma tatafaqam, wanda wannan saɓanin ba a daɗewa zai girma, ya haɓaka, ya yi gingiringin. A wayi gari saɓani ya girma, shine wato a samu al-ikhtilafatu, wato tabda'ul munaza'atu, jayayya, wal ikhtilafatu, da saɓani, allati sar'ana ma tatafaqam, wanda zai girma yanzu. To idan ya girma, shin Turawa sun samu abin da suke so? A'a, ina. Ai allati sar'ana ma tatafaqamu fatasira ma'arika ijtima'iyya. Wannan wutar da muka cinna ta zanga-zanga, in ji maƙiyanmu fa, da sunan neman yanci, to sai ta zama ma'arika ijtima'iyya, sai a samu yaƙin cikin gida, yaƙin Hausawa da Fulani, yaƙin misali a ta rigima tsakanin Birom da Fulani, ko a ta rigima a tsakanin wane da wane. Suka ce mu ne za mu cinno, mu muna America zaune, amma mun ba ejen kuɗi, mun tura su, wanda ejen ɗin nan ƙaninka ne, ƙanina ne, yayanka ne, yayana ne, ɗanka ne, ɗana ne, ɗan uwana ne, amma za su wanke ƙwaƙwalwarsa su turo shi ya shiga gidan rediyo. To yana da kuɗi, ya ba wannan kuɗi, ya ba waɗancan kuɗi, a kai hari can, a ƙasa ta yamutse. Fatasira ma'arika ijtima'iyya, sai a samu yaƙin cikin gida, abinda ake ce ma mafi yawa yaƙin basasa. In kana so ka fahimce ni sosai, ka kalli Sudan. Ma'arika ijtima'iyya, yaƙin cikin gida, allati tasiru ma'arika ijtima'iyya wa tandali'u niranu fi duwali, sai ƙasa wuta ta huru a ƙasa, ai ta yaƙi, a ƙona airport, a ƙona jami'o'i, a ƙona Central Bank, a ƙona, a ƙona, a ƙona. Duk wanda yake kira a yi zanga-zanga ba ya da tunani. Yau da za a yi zanga-zanga a Najeriya, la samahalla, kamar yadda aka yi lokacin da aka yi End SARS, da wannan End SARS ya samu nasarar karɓuwa a arewa, da yanzu babu wata ƙasa Najeriya. Da ƙila an ma uwarka fyaɗe, da wani zai ma ‘yar uwarka fyaɗe, wani zai ma ‘yarka fyaɗe a lokacin da baka nan bare ka taimake ta, yaƙi ya kore ka gudun hijira. Da duka batsama za mu tafi gudun hijira. Wannan End SARS shi yasa nan take aka fara shi, wasu suka ɗauki nauyinsa, suka zuba kuɗinsu. To ko yanzu waɗannan mutanen masu son cinna fitina a ƙasashe fa suna da ejen ejen, wasu ma suna zama ne a ƙasar waje, amma suna yo bidiyo suna turowa: gwamna kaza ɓarawo ne, shugaban ƙasa kaza ɓarawo ne, da haka ku fito, ‘yanci, ‘yanci, ‘yanci. Shi yana wata ƙasa, ku zo ku kama yaƙe-yaƙe. Ɗan zaman lafiyan da muke da shi, muna sallah, muna azumin Ramadana, muna aikin hajji, muna ibada, ƙasa tana tafiya cikin tsari, a zo a rasa shi. Shi yasa al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa sittuna aman, ku yi shekara 60 a ƙarƙashin Imam Ja'ir, shugaba azzalumi fa, mugu fa, ɓarawo fa, ku shekara 60 yana gana muku azaba, khairun min yaumin bila imam. Wallahi ya fi rana guda ba shugabanci. Da za a ce 24 hours A janye gwamnati, a zauna ba gwamnati, wallahi ƙasa daga-daga za ta yi. Ɗan kamfaninka wani ya ƙona, sana'arka wani ya lalata, ɗan abin da ka mallaka wani ya rusa, ‘ya'yanka su watse, matanka su watse, kai ma ka watse. Waɗanda suke mafiya yawan masu kira a zo a yi zanga-zanga, a yi hayaniya, idan ka lura mutane ne kamar haka. Na farko akwai 'yan hassada, mahassada, masu son a fasa kowa ya rasa, a fasa kowa ya rasa. To hassada ce da ke cin wasu mutane a zuciya don sun ga wasu da arziki, su ko ba su da shi. Akwai wakilan Turawa waɗanda suke so ku ƙona ƙasarku, a ƙona Central Bank, a ƙona Secretariat, a ƙona, a yi ta rigima a ƙasa. Akwai masu wannan manufa, a yi ta rigima, a yi ta bala'i, a yi ta yin abin da za a yi a ƙasa, ƙasar ta watse, ta tarwatse, a wayi gari babu system of governance, ƙasa ta rushe. Yawwa, sai Turawa su jinjina muku, ku ci gaba, mu muna nan United States, ku kuma ku zama farraku farraku, ku watse. To duk wanda ka ji suna wannan, ko dai mahassada, ko wakilan Turawa, ko kuma waɗanda kake iya ba uzuri a cikin mu, ka iya cewa ban so in kira su da wannan suna, duk da dai sunan su ne na yanka, wato jahilai, jahilai waɗanda ba su san ciwon kansu ba, su ko ba su da ilimi. Ba hassada ba ce, a'a, ba kuma wakilan Turawa ba ne, su kawai jahilai ne, jahilci ne matsalar su, jahilci ke damun su. Sai a zo a zuga su, wasu a ba su wiwi, wasu a ba su taba, wasu a ba su abinci, wasu a ba su ‘yan kwandaloli, su fito suna ƙone-ƙone. Sai abu ya koma faɗan addini kawai. Mutum bai ji ba bai gani ba, yana gidansa sai ga wuta kawai, wai Kirista da Musulmi na faɗa. Me ya haɗa Musulmi da Kirista faɗa? Babu faɗa tsakanin Musulmi da Kirista. Abinda Ƙur'ani ya faɗa cewa sun fi kusa da ƙaunanmu, mu dai abinda muka karanta kenan. So da haka in kaga faɗa tsakanin Musulmi da Kirista, to an samu siyasa, an samu san rai, wasu sun zugo wasu, amma ba wai domin ana son ana bin doka addinin ba. Idan da Kiristanci za a bi, Kirista bai faɗa da Musulmi. Idan da Musulunci za a bi, Musulmi bai buƙatar faɗa da Kirista. Allah ya haɗa ku zama ƙasa ɗaya, ku zauna lafiya cikin aminci, lakum dinukum waliyadin, kowa ya yi addinin sa kuma kowa ya zauna lafiya. Wannan mu dai shine abin da muka sani. To yanzu me Turawa suke nufi da cinno fitina? Sun cinno fitina ta shigo ƙasa, watan dali'un niranu fi duwal, ƙasa ta kama da wuta, kamar yadda kake ganin Sudan da sauransu. Wa yazulu atharuha kullu zawal, wannan ƙasa duk wani abu da take da shi na asar ya gushe. An ƙona jami'o'i, an ƙona makarantun sakandare sakandare, an kakkarya su, an ƙona Central Bank, an ƙona Secretariat, an ƙona duk wani wurin da ƙasar ke taƙama da shi, wanda ƙila ta shekara 50 ko 60 ko 100 tana ginawa. Rana ɗaya 'yan ƙananan yara marasa sanin ciwon kai sun zo sun ƙona tare da zuga da goyon bayan Turawa. Yanzu me zai faru? An riga an ƙona ƙasa, mun lalata ƙasarmu. Turawa burinsu ya cika, sun samu abin da suke so, sun yi amfani da wukala, umala, agent ɗinsu, wakilansu, sun rusa wata ƙasa. To yanzu idan an gama rusa ƙasar, sai su shigo, to yanzu a zo a yi sulhu, ba za mu yadda ana faɗa ana kashe mutane ba, ɗan adam farar hula na shan wahala, dole ne ɓangare biyun su tsagaita wuta. Wai tsagaita wuta bayan an ƙona gari. Shi Bature in ka je yana maganar tsagaita wuta, bayan kun ƙona ƙasar ku ne yake nufin ku tsagaita wuta. Amma lokacin da kuke ƙoƙarin wato ƙona ƙasar ku da kanku, bai so ku tsagaita wuta, ku yi ta wuta. Haka Bature yake so, ya haka Ba Yahudi yake so, ku yi ta wuta, ku ƙona ƙasar ku, ku lalata kanku da kanku. Idan kuka gama, sai ce wai ya kira ku shine uba. Sai Trump, maƙiyin kowa da kowa, maƙiyin har ƴan uwansa Kirista, Trump bai basu ba. Mujirimi ne, ɗan ta'adda ne, ɗan bala'i ne. Ire-irensu sai su kira ku, wasu ne iyaye, sun zo su yi muku sulhu kenan. Yanzu ku zo, to ya za a yi? A to tunda haka ne, kowane ɓangare ya kawo wakilai, a zo a yi gwamnatin haɗaka, a zauna lafiya. Bayan an ƙona ƙasa, bayan an ƙona secretariat, an ƙona gidan shugaban ƙasa, an ƙona airport, an ƙona government house, an ƙona ko'ina, Yanzu kuma wace gwamnati za a yi? A ina za a yi gwamnatin? Ƙasar da ta riga ta zama kharab. Sai suka ce sayamuddu ila dawlati iwadan la mafarra laha min at-ta'alluq bihi. Yanzu ƙasa dole ta zo neman bashi wurin mu, ai mu ne World Bank. To yanzu ku zo, za mu ba ku bashi. Eh, za mu ba ku bashi ku sake gina ƙasar ku, tunda kun ƙona ƙasar ku. Ku zo a ba ku bashi. Sai a zo a yi rubutu, su ba ku sharuɗa: za ku bari a yi luwaɗi? Don shi ma 'yancin ɗan adam ne. Mu idan za ku tauye 'yancin ɗan adam, za mu ba ku bashi ba. Kuma ku kuna matse, don gwamnati ba ta yiwuwa sai da kuɗi. Kuna matse, sannan kuma ga imani ya rauni. Sai ku ce to shikenan, ku rubuta kun yadda a yi auren jinsi, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. To yanzu an zo wurin nan da suke so a zo. Sannan yarinya ba za a yi mata aure ba sai ta shekara 18, in ba haka ba za a kama ubanta. Kun yadda? Eh, ku rubuta. Kun yadda da kaza? Eh, ku rubuta. Kun yadda da kaza? Eh, ku rubuta. Haka za su ɗora muku sharuɗa. Sannan duk shekara za ku biya mu kuɗin ruwa kaza, interest. Domin me? Wato ba sa aikin banza. To wannan fa shine abin da Turawa suke yi da mu kullum, ba mu gane ba, mun kasa fahimta. A duk lokacin da ka fito a ilimance, abu ne da ka karanta a ilimance, kana ƙoƙarin faɗakar da al'ummar mu, sai a wayi gari yaro ƙarami jahili wanda bai fahimci addini ba, ko da ya yi boko, wallahi ko professor ne kai a boko, matuƙar baka karanta addini ba, kana nan a jahilinka, graded jahili. Domin ilimin addini shine asasu, shine asalin ilimi, kuma ilimin addinin mai inganci. Idan baka san shi ba, baka da ilimi. Don haka kana iya zama sahalul manal, a nan da nan a iya kama tunaninka, ka zo wa mutane da burkutaccen tunani, kana haifar musu da matsala, kana haifar da ainihin damuwa a ƙasarka. Don haka da wannan muke kira ga matasa mu yi taka tsantsan ga duk wanda zai gayyace mu zuwa wata zanga-zanga. Wannan hayaniya da kaga tana faruwa a ƙasar Iran bai wuce wani kawai ɗan hayaniya ba. Yadda America za ta yi da Iran, babu yadda za a yi, ba yadda America za ta yi da Iran. Ƙarya America take yi. Iran ba Syria ba ce, Iran ba Iraki ba ce, Iran ba kamar ƙananan ƙasashe ba ne. Iran mutanen da suke da tarihin yaƙi, kuma suke da zuciya, kuma suke yi da gaske. Don haka mutanen Iran ba za su ba America dama ta zo ta dagargaza musu ƙasa ba. Ba ni zaton haka zai yiwu. Amma dai Iran ita ma ta yi kurakurai a baya. Maimakon a matsayinta na mai ƙasar musulmi mai ƙarfi, maimakon a matsayinta na ƙasar musulmi mai ƙarfi ta yi amfani da ƙarfinta wurin hana fitinar ƙasashen Larabawa, tunda su ne musulmai, sai Iran ta yi kuskure, ita ma sai tana goyon bayan ka in kai ɗan Shi'a ne. Wannan shine abin da ya faru. Aka wayi gari ta tsoma baki a Siriya da wurare. Wannan kurakurai ne da suka yi, wanda dole shi kuskure, kamar da Bahaushe ke cewa sharri dan kwikwiyo ne, yakan bi shi. To idan ka yi ma wasu, wata rana zai dawo kanka. Dole wata rana kai ma a zo a kanka. Da wannan, ya ku ƴan uwa masu daraja, kila wannan faɗakarwar tawa ba mamaki ta ɗan haska maka wani abu. Abubuwan suna da yawa. A duk lokacin da kuka ji mun ce a'a, to tsakaninmu ga Allah iya abin da muka fahimta kenan. Kuma wanda bai karanci addinin nan irin karantar da ta dace ba, sannan bai samu ilimin siyasar duniya ba, shi zai riƙa ganin a fito kawai a yi a fafata shine mafita. Shi yasa ku je ku karanta sirar manzon Allah, ku karanta tarihin manzon mu Annabi Muhammad, hikima da Allah ya bashi, wahayi da Allah yake wa manzansa Annabi Muhammad. Lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, ai kaga sulhu ne na zalunci. Aka cewa Annabi idan musulmi ya ƙetaro ya zama ya koma cikin kafirai, ya tsira, amma idan kafiri ya tsallako shigo cikin musulmi, zaka dawo da shi. Kaga wannan zalunci ne. Annabi ya ce ya yadda. Umara ma ba za ka yi ba, Annabi ya ce ya yadda. Kaza ma ba za ka yi ba, Annabi duk ya ce ya yadda. Umar dan Khattab ya ce, ya Rasulullah, shin wannan musuluncin ba gaskiya ba ne? Annabi ya ce gaskiya ne. Shin me yasa muke karɓar kaskanci cikin addinin mu? Bi ma'ana Umar a matsayin shi na matashi, Umar dan Khattabi, Umar na manzon Allah, matashin aljanna, Umar ya ce, ya Rasulullah, kawai a zara ta kubba, a buɗa mu fafata, e mu da su, a gawa zai nasara. Annabi ya ce a'a, ya kai Umar, Ni ba na yin abu sai Allah ya umarce ni, shine wa ma yantiqu anil hawa. Annabi ba san rai. Annabi ya daddafi Umar da ire-iren masu zafin kan ai faɗa a lokacin. Annabi ya ba su haƙuri, shi ku yi haƙuri, Allah bai umarce ni da yin faɗan ba, Allah bai umarce ni da yin yaƙi ba. Wannan sulhun da muka yi, duk da an zalunce mu a ciki, amma zai zama mana alkhairi. Ana nan Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah zai taimake ka taimako wanda yake mai ƙarfi, mai girma. Allah bai taimaki annabi ba? Allah ya taimake shi. Kuma wannan gidan da aka hana ka shiga, ɗakin Ka'aba, garin Makka, Allah zai damƙa maka shi. To kaji, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Haka Allah ya wa annabi, ya bashi nasara. Ashe kenan a yau malamai su ne magada annabawa. Idan suka hango suka ce a bar kaza, a zo a yi kaza, a riƙi kaza, to mu saurari malamai. Daga cikin sharrin Yahudawa ƙoƙarin nuna mana iya kurakuran malamai, su koya mana sallah, su koya mana alwala, su koya mana zamantakewa aure, su koya mana kasuwanci, komi suna yi mana. A'a, wai abin da ba su iya ba shine siyasa. Ai kaga wannan akwai tufka da warwara ciki. Malami ya koya maka alwala, malami ya koya maka sallah, malami ya koya maka yadda ake aure, yadda ake yanka, yadda ake cin abinci, yadda za ka yi aure, yadda za ka yi jima'i da matarka, duk malami ya koya maka yadda za ka yi wankan janaba. Duk abin da kake yi dai, duk wani dutsiyar bawa, abin da ya iya na addini, wallahi daga wani malami ya koya. Ko ma dai daga wace ƙungiya ne, ko ma malamin dai wace ƙungiya, ai malami dai malami ne, malamin ne dai ya koya maka abin da kake yi. Idan janaza ta taso, malamai ke nuna mana yadda za a yi wa mutum wanka, yadda za a binne shi, yadda za a kai shi gidansa, da yadda za a mai sallah. Shin babu abin da malamai ba su suke yi mana ba? Amma sai aka zo wajen siyasa, yadda za mu rayu, bayan ga siyasa a Ƙur'ani, ga ta a cikin sunna, ga littafai malamai sun rubuta, wai a nuna mana yadda za mu samu nasara, sai a ce a'a, malamai su cire bakinsu, malamai ba ruwansu. A'a, to shin wai ko dai malaman nan ba a duniyar nan suke ba su? So duka wannan abin da ake yi, ana ƙoƙarin a janye wanda zai taimake ka ne don a samu dama a halakar da kai. Da wannan, ya ku ƴan uwa masu daraja, nake rufe wannan zama da fatan ƙila wannan ƴar tattaunawa mun amfana da ita. Kuma insha Allahu lokaci bayan lokaci, idan Allah ya sa na samu ƴar faraga, za mu ci gaba da tattauna irin wannan. Daga ƙarshe ina ƙara bayyana cikakken fahimtata, cikakken matsayata. Matsayata shine goyon bayan ƙasar Iran in za su yi faɗa da America, goyon bayan ƙasar Iran in za su yi faɗa da Ingila, goyon bayan ƙasar Iran in za su yi faɗa da Faransa, goyon bayan ƙasar Iran in za su yi faɗa da kowace ƙasa ta kafirai. Wannan ita ce matsayata. Amma wannan baya hana kuma in faɗi kuskuren su na yin amfani da ƙarfin su wurin haifar da lalurori da matsaloli a ƙasar Larabawa, wanda haka da suka yi shi ma yau shine yake dawo musu. Duk wanda ya aikata alkhairi akan ɗan uwansa musulmi, alkhairi zai dawo masa. In ya kuskure, to ana nan dai wata rana abin da ya aikata yana iya dawowa gare shi. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya ba musulunci nasara, Allah ya taimake mu akan waɗanda ba musulmi ba, Allah ka zaunar da ƙasashen musulmi lafiya. Wanda yake nufin mu da sharri da mummunan manufa, Allah kada ka bashi nasara. Muna cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.